Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. A cikin cigaban labarinmu mai suna Murucin Kan Dutse na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Bayan na shirya na zo na karɓi ɗan da muke kira da Jiniyo na goya shi ina cewa magariba ya yi anty, kawo shi in saka shi a baya. Har aka yi sallah yaron na gurina can sai ga ta ta caɓa kwalliyarta. Ta shigo ɗakinmu ina tsaye ina jijjiga yaron da ya ɗan motsa. Farida na saman gado kwance muna hira. Ta ce Rama zo mu je kicin ki fitar min da abincin na sa mu gani. Ki fitar min da abincin nasa mu gani. Tare muka fita da ita zuwa kicin ɗin ta samu komai na haɗa yadda take buƙatar a haɗa mata shi. Ta ce sannu da ƙoƙari 'yar albarka. Ranar da kika bar ni kan ai zan sha fama wallahi. Na ce cikin turo baki ni ina zan tafi in bar ki haka anty. Muna nan wallahi da ke. Ta ce ba za ki yi aure ba ne haka za ki yi ta zama a gida ke? Na ce aure me kuma ni da zan zama likita in yi ta aikina ina muku allura. Dariya dai ta ce ‘yar sharri a kaina kenan likitancin zai fara. Na ce to anty ga ni gida wane likita kuma za a ƙara kira miki idan na ƙwarance? Ba ki da dama wallahi. Tana tsaye tana kallo na na haɗa fruit salad ɗin na zuba a cikin wani bowl ɗin mai faɗi. Dama don salad aka yi shi kawai. Nan dai ta fara fita da kayan na bi bayanta da sauran muka kai part ɗin shi. A babban falon shi na gidan muka jera a kan dining table. Zan fito ta ce na tsaya mu ɗan ƙara gyara part ɗin tare muka gyara komai na fito na bar ta. Zan fito ta ce na tsaya mu ɗan ƙara gyara part ɗin tare. Muka gyara komai na fito na bar ta a cikin part ɗin na kama gabana ni kam. Har dare yaron na a bayana babu dariyarta a gurin a bayana babu ɗuriyarta a wurinmu. Mama ta ce tana so tana Mama ta ce da kariya tana so tana kaiwa kasuwa. Allah ya rufa miki asiri kin haɗu da mai ƙaunarki tsakani da Allah. Can gurin Daddy kuma yana can yana cin girki yana yaba daɗin shi. Ta ce wallahi ba ni ne ba aikin Rama ne. Nan take ta faɗa mai. Nan take faɗa mai tashi ta yi ta samu kawai na gama haɗawa. In dai ita ne ma ai da har lokacin ba a gama ba. Ya murmushi ya ce na dai gane yarinyar nan ta ɓata ki yanzu da son jiki. Idan ta tafi ban san yaya za ki yi ba ai. Take faɗa mai yadda muka yi da ita shi ma dariya ya ce a kanki kenan za a fara gwada aikin nata. Ta ce ƙyale yarinyar nan kawai. Ya ce amma ni ina mamaki wai kamar wannan yarinyar a ce ta taɓa aure haka. Mutane ba su da tausayi wallahi. Ta ce ai da ka ga wanda ta aura ɗin ne ma wallahi ya fi alhajin ka tsufa. Ya ce kuma ta zauna da shi ta ce yaya za ta yi ka san halin ƙauye da yaran ƙauye gurin biyayya. Ya ce an dai haɗu da mai tarbiyya. Aikin ƙauye yanzu ai 'yan ƙauye yanzu sun waye sun rage wannan abun. Don ilimi ya kai ko'ina. Babu mai ganin ta ya ce wai ta yi wani aure can a baya. Ta ce a ɗakinta ma ta faɗi. Ya ce kai ta ce wallahi. Ai in tana ma mutum hira sai ka sha dariya har yanzu fa Rama bata san kan aure ba. Bar ta dai da rashin kunyarsu na 'yan ƙauye yanzu kuma na samu duk ta bar shi. Dan training ɗin da ta samu. Dan training ɗin da ta samu. Ya ce ai kin kyauta mata wallahi. Shi ya bijiro mata da maganar tafiyar nan. Tafiyata ta ce ya kamata ne a ɗan yi min sayayyar da zan tafi da shi. Ya ce zai duba gobe ya gani. Na ga ta matsu da zancen ai jibi sai Hamza ya kai ta ko ta yi mishi. Jibi sai Hamza ya kai ta ko? Ta yi mishi godiya suka ci gaba da hirarsu. Zulfa ce ta shigo ta same su wai zancen ‘yarta. Ya ce wai Zulfa me ke damun ki ne haka please. Anty ta ce no wallahi ta yi ƙoƙari bari na je idan ba ta yi barci ba na kawo miki ita yanzu. Ba shi kenan ba? Ya ce no ki bar ta har gobe idan Allah ya kai mu yanzu sun yi barci ko? Ta ce shi kenan. Zulfa ta fice fu da ita daga falon tana ƙunƙuni a bakinta. Ko da ta dawo ta samu na sauke Jiniyo ina cire mai famfas zan saka mai wani. Take cewa ya tashi ko na ce i ya farka. Amma na ba shi ruwa ya sha ya koma barci. Ta ce ko na bar miki shi ku kwana a nan kenan. Ko na bar miki shi ku kwana a nan kenan tare. Na ce anty rufa min asiri. Kin san halin Jiniyo idan ya so nono ya ɓare bakin nan baya jin lallashi. Yanzun ma.
Yanzu ma sa'a shi na ci bai min wannan kukan ba ai. Sai da ta haɗa komai da za ta buƙata a can na yaro da nata a cikin wata 'yar jaka ta yi min sallama ta tafi. Na rufe fat ɗin namu. Da safe ba ta fito ba sai wajejen ƙarfe 10 saura ta sauko daga ɗakin shi. Mu kan har mun karya muna kallo a lokacin. Sai dai abincinsu yana shirye na haɗa komai da ya dace a yi musu. Ta yi wankanta tun a can ta shirya yaronta, tana shigowa ta miƙo min shi. Ta shige ɗakinta ta saka tufafi a jikinta. Bayan ta fito ne take tambaya ta abin karyawarsu, na faɗa mata abin da na musu na karyawa, ta ce har da fefe cikin kika yi mana. Na ce Allah ya sa dai ya yi daɗi. Anti, za ku iya cin jagwalgwalo na ma kuwa? Ga shi can dai na shirya. Ta kwasa ta nufe shi da kayan abincin. Yana shiryawa ya fito cikin shirin shi, dama yana sauri ne. Bashir na jiran shi za su fita zuwa wani state, daga bayanta yake cewa har ina batun fita. Na san ba samun karyawa zan yi ba don yanzun kika fita. Ta ce ka manta da Rahama tana gidan? Ya ce yanzun dai na tuna. Yanzun dai na tuna. Ya ɗan dafa mata baya ya ja kujera ya zauna, tana fara buɗewa ƙamshi ya daki hancinsu baki ɗaya. Kawai ya ji albasa a cikin ƙwai ya ji albasa a cikinsa, sai bread da na yi toasting nashi ya ji haɗi, ga ruwan tea a flask da wannan kazar da na gyara musu. Nan suka zauna suka ci, sai ga Bashir ya shigo falon, tare da shi suka zauna. Ya fara ci shi ma yana zuba santi yana cewa wai ko Sa'ade akwai macen da ta kai ki iya girki? Jiya na tafi ina santin tuwonki har Amina na min sharri, yau kuma ga wannan haka. Ta ce ai aikin ƙanwata ce. Ya ce wannan yarinyar da ke gurin ki kike nufi ko me? Yanzu ita ce ke da wannan haɗin, take yin wannan haɗin haka? Dan Allah Sa'ade ki ban ita mana na aura. Dama ina son ƙarin mata. Kin ga abin ya zo min da sauƙi kenan a gida. A gida na yi gamo. Dan wallahi ko banza dai yarinyar dama ta haɗu sosai. Tun ran da na fara ganin ta, na san za a rina a nan. Dan Allah Bashir ka rufa min asiri, kada ka sa Amina ta fara min kallon up and down. Muna zaune ƙalau. Ka ji matsalar ku mata wallahi, da an kawo zance ku ce ga ƙabali ku ɓata maganar. Dadi ya ɗauki ruwan shayi yana kurɓa a hankali, ƙamshin kayan yaji ya daki hancin shi. Bashir ya ce, saka min baki mana mutumina. Ya ce kun fi kusa, ba ruwana wallahi. Matarka ta kore ni idan na je. Ya ce kai ma ka mara mata baya kenan ko? Nan dai suka yi ta hirarsu, Dadi yana jin su bai tanka musu ba. Sai da ya ga Bashir na ƙoƙarin su makara yake cewa don Allah idan ka gama shirmanka ka zo mu tafi don Allah. Nan Bashir ya miƙe har ya kai ƙofa ya ɗan dakata ya jiyo tare da durƙusawa a ƙasa yana cewa to anti mun gode, sai mun dawo kenan ko? Ta ce ba na son sharri, ko da gaske na girme ku ɗin ne da ake faɗi na girme muku ne. Na girme muku na aure ku, ina muku wayo. Ya miƙe tare da ɗaga kafaɗar shi yana cewa ba da ni ba a cikin wannan zancen. Ni gwamnati na na fara kafawa don neman kamun ƙafa. Ta ce ba gurina ba ni dai ta ba gurina ba ni dai. Ba a gurina ba ni dai tafi. Lokacin Dadi ya ƙaraso inda yake yana cewa don Allah mu je da shirmanku. Ya ce kai shirme fa ka ce malam. Ina zancen shirme, ina zancen shirme ana maganar aure. A nan na ga fa kuna son haɗe, a nan na ga fa kuna son ku haɗe min kai, kai da bestinka Yusuf. Nan suka fice suka bar ta tana haɗa kayan abincin, ta kira ni a waya muka zo muka kwashe su zuwa fat ɗinta. Lokacin ne take faɗa min gobe ne in Allah ya kai mu tafiyata. Ai mama na ji ta ce gyara zancenki dan ni ma na tashi kenan. Dariya muka sa mata, anti ta ce dama na sani mama, tashin Rahama tashinki, ita da za ta tafi ta dawo kwana 2 fa za ta yi kawai. Na yi saurin juyawa na kalli anti jin ta ce kwana 2 kawai zan yi, ta ce to da kwana nawa za ki yi, ku da kuka koma school? Mama kan har ta miƙe ta shiga shiri ba ƙaƙƙautawa, ita a dole gida za ta je. In dai ba so ake sai yaro ya girma ba su kore ni da ƙafar shi. Duk rarrashin da anti za ta yi wa mama, amma mama ta ƙi yarda, dole ita ma aka fara shirin nata tafiyar. Kayan da anti ta zube mana wai tsaraba abin ba a cewa komai. Dan ni dai an yi wa inna sayayya masu yawa da ƙanne na samu sun samu har da baba. Har da baba. Bandir ɗin shadda guda biyu ga kuɗin ɗinki.
Mama Laure ma turame wax guda biyu, su sabulu da su omo da man shafawa an saya mata su. Har kakannina da mai gari da matan shi sun samu tsaraba gurin anti. Dan mijinta ya ba da kuɗi enough aka yi mana tsaraba da su. Ga buhunhunan shinkafa na babana da mai gari da jarkar mai guda biyu da sauran abubuwan, abin ba a cewa komai wallahi. Sutura kan da su kula har da kayan mata anti ta haɗa wa innata su. Wai duk nata ne ita kaɗai. Bayan buhun kayan sawa na da na tara musu a lokacin. Tun da yaran suka ji zan tafi suka saka kuka, su ma da su za a tafi. Har 'yar gurin su Hindatun da Zulfa wai sai sun tafi. Ita dai anti ta ce wa na shirya yaranta na tafi da su kawai. Ta yi wa Daɗi bayanin yaran sun nace za su bi ni. Bai so na je da su ba. Bai so na je da su ba, amma sai anti take cewa ta riga da ta yarda na je da su. Ba ta san yadda za ta ce kuma kada na je da su ba. Dole ya haƙura, amma ya sa a kai abin da za su ci idan mun tafi can ƙauyen. Sai da aka shaƙe boot ɗin baƙin jeep ɗin Daɗi da kaya muka kama hanya, su Hanifa na ta faman birgima wai sai sun bi mu. Amma iyayensu sun riƙe su ba inda za su ƙauye a halaka musu yaransu. Cewar Zulfa ‘yarta tilo ɗaya a kai mata ƙauye a asirce mata ita. Nan ma yaya aka yi da ita tana ƙin ta balle ta je can gindin maganin. Ai sai ta ce ba ta san ta ba ma nan gaba. Dadi ya ce, "Will you stop that rubbish? Zulfa, wai ke ba ki da hankali ne ko me? Su yaran da za a da su sun fi Hanifan ne ko me?" Ta ce, "Oho dai, ko ma meye ba a zuwar min da yarinya ta a halaka ta a banza." Ya tsawatar mata ta ja ‘yarta suka shige fat ɗinta tana faman turje-turje a ƙasa. Sai ta bi mu. Mun kama hanya sosai. Nasir yana lafa a jikina a gaban mota. Sai daji da 'yan ƙauyuka muke wucewa. Ƙarfe 12 muka isa ƙauyenmu, ina kallon mutane suna al'amarinsu irin na ƙauyuka, kamar yadda aka saba a baya da muke can. A hankali na sauke ajiyar zuciya daga inda nake zaune tare da lumshe idanuwana. Yau ga ni a cikin mahaifata. Zan ga 'yan uwana da mahaifana da abokan arziki. Duk da ba abokai ke gare ni ba ne. Ƙofar gidan Mama Atine motar mu ya ja ya tsaya. Nan da nan hankalin mutane ya dawo kanmu. Ana son ganin ko su waye a cikin wannan irin danƙarerriyar mota haka. Muna fitowa su Ruƙayya da ke tsaye ƙofar gida da sauri da sauri suka sako mana idanuwa. Ina fitowa gurinta na nufa da dariya ina cewa, "Anty Ruƙayya." Ta buɗe baki tana cewa, "La Rahama, ke ce kika zama wata 'yar birni haka kamar Baturiya da ke?" Tana dafa ni tana bi na da kallo har bayana zuwa takalman da ke ƙafata, sai ta ce, "Ayya Rahama, ke kan ai kin ji daɗin ki wallahi," sai faman taɓa ni take yi. Nan aka taru ana kallon mu cikin sha'awa, ga su Amira duk sun maƙe mana a jiki kamar za su kama su a lokacin. Mama Altine ce ke faɗin, "Ke Rahama, zo ki nuna min kayan da zai sauke mana a nan." Da sauri na bar mutane na yo gurinta, sai cewa suke, "Ayyo, har da tafiyarta ya saki. Wallahi Rahama ke kan kin ji daɗin ki wallahi." Na nuna ma Hamza kayan mama ya sauke mata. Na nuna mai wanda za a shiga da shi gidanmu. Nan su Ruƙayya aka bi buhun shinkafa suna ihu da murna. An samu na sulalawa. Dama tun can anti ta faɗa wa mama ma mu sauka gurin Inna mu ɗebe mata kewar rashin mu na kwana 2 da ta yi. Muka shiga mota ina ɗaga masa hannu na ce zan je na dawo. An jima muka wuce nan muka bar su a tsaye suna bin mu da kallon mamaki. Ana shiga da kayan cikin gidanmu, Mama Laure tana tsaye tana shirin fitowa don ta ji ana ihun ga Rahama ga Rahama. Ta fito tana ashar tana faɗin, "Ina 'yar jakar uban shegiyar ta dawo yawon ta zubar ɗin, ta ɗebo cuta za ta laƙaba wa mutane." Sai ta shiru ganin yara na mulmulo buhun shinkafar 'yar gwamnati a cikin gida, ga jarkar mai da doya da ta gani. Ruƙayya da murnar da take labarta wa mata yadda na koma, ta ce, "Ke rufa min baki wacce bata san ciwon kanta ba. Ga shi yanzu ta je birni ta buɗe ido, ta fi ku, ke nan fa ake nufi yanzu fa." Rukayya ta ce, "Dan ma baki ganta ba ne mama. Ina za ki haɗa mu da Rahama 'yar birni da ita, ko tafiyar ta fa na 'yan gayu ne yanzu." Tana gwadawa wai yadda nake tafiya a gaban mama ɗin.
Haushi ya kume mama ta kai mata rankwashi a kai ta ce ja can ki bani guri mara tunani kawai. Kafin mu ɓoye kayan nan daga ciki tun kafin su Larai 'yan gulma ba su shigo sa ido ba yanzu ki ganta a gidan nan ta shigo. Suna gamawa kuwa sai ga Larai na sallama ta ce me na faɗa muku Larai? Ai na faɗi an ce 'yan birni sun zo har da abin arziki. Tana rarraba ido ba ta ga komai ba. Ta ce an ce har da abin arziki mana ta zo muku. Ina yake mu rage kyawawan ido? Ina yake? Mu kashe kwarkwatar idonmu kada a bamu labari. Mama ta ce sai ubanta ya dawo idan ya ce a fitar zan fitar kowa ya gani. Ta ce ai kin fi da nan Lauratu. Yanzu da ci ya zo ni ne abin gudunki kuma ko? Ina nan muka hau mota har birni da ke da ƙyar muka sha gurin neman ta a can. Yanzu ta zo da abin arziki za ki ɓoye min? Mama ta yi murƙisisi ta ƙi nuna mata komai har ta gaji ta fice a gidan. Tana cewa ai ko ma meye ma ji ai idan ya yi wari. Mama ta ce sai ku jira har ta yi warin ku ji ba dai yanzun ba. Kan ba na son sa ido da gulma wallahi. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.